العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. ‘Yan uwa masu albarka, ina yi mana barka da saduwa a daidai wannan lokaci. Kamar yadda muka alƙawaranta, insha Allahu a yau ko a daidai wannan lokaci za mu tattauna a ƙarƙashin wani maudu'i wanda yake maudu'i ne mai matuƙar muhimmanci, wanda muka yi masa take da raddi ko yin martani zuwa ga 'yan bid'a, musamman 'yan ɗariƙar Tijjaniya, 'yan faira a cikinsu. Shin me alaƙarsa da kasantuwarsa daidai da kuma kasantuwarsa kuskure? Da yawa daga cikin 'yan uwa za su yi tunani ko za su yi mamakin cewa a menene ma'anar wannan maudu'i, sannan menene manufar zama a ce za a tattauna a ƙarƙashin maudu'i mai irin wannan suna. Dalilin da yasa aka yi wannan zama yana da nasaba da tambayoyi da a wasu lokuta sukan zo mana daga gurin sashe na 'yan uwa. Wasunsu suna da alaƙa da Ahlus sunna kai tsaye, ma'ana 'yan uwanmu ne Ahlus sunna, amma sai suke yi mana wasu tambayoyi waɗanda kai tsaye suke da alaƙa da yin raddi da ake yi zuwa ga 'yan bid'a. Wasu kuma ba Ahlus sunna ba ne, 'yan kan katanga ne, irin 'yan ba ruwanmu ɗin nan, 'yan boko daga cikinsu, da kuma irin mutanen da addini bai dame su ba, su ma sukan yi mana wasu daga cikin tambayoyi. Sannan bayan waɗannan sai kuma waɗansu daga cikin 'yan ɗariƙa, 'yan bid'a, waɗanda muke da wata alaƙa da su, sawa'un ta kusancin jini ko kuma waɗanda ake tarayya da su a gurin neman abinci, sukan yi tambaya. To da muka kalli tambayoyin gabaki ɗaya, tsakanin tambayar da ka iya zuwa daga ɓangaren masu nasabtuwa zuwa ga sunna wasu, da kuma 'yan ba ruwana ɗin da 'yan ɗariƙa, sai tambayoyin suka kasu gida uku. Gabaki ɗaya tambayar tana iya dunƙula ta shiga ƙarƙashin fuka-fukai ne guda uku, wanda muke ganin insha Allahu idan muka ba da amsa akan wayannan tambayoyi guda uku, kamar mun bayar da amsa zuwa ga ita wannan matsala gabaki ɗayanta insha Allahu tabaraka wa ta'ala. Tambayar ta farko da ka iya zuwa shine tambayar da suke yi cewa wai shin me yasa ba za a ƙyala 'yan bid'an nan ba, a daina kula su gaba ɗaya, ku je ku ci gaba da sha'aninku, ku ci gaba da karantar da mutane fiqihu da sallah da azumi da zakka, duk da ana koyar da wannan, amma a je a ci gaba da karantar da shi, a ƙyale wanda yake shirka, a ƙyale wanda yake bid'a kwata-kwata, a daina kula shi, a ƙyale shi ya je addinin sa, kai ma ka je kai addinin ka gwargwadon fahimtarka. Akwai masu yin wannan tambayar, me yasa ba za a yi haka ba? Akwai masu yin tambaya ta biyu, sai su ce ku daina yi wa 'yan bid'a raddi, ku daina kausasa wa 'yan bid'a gurin yi musu raddi, domin yi musu raddin nan da kuke yana buɗe ƙofa ta su ma su zo su soki malamanmu na sunna. Da a ce ba ku musu raddi, da a ce ba ku musu zance mai kaushi, da a ce ba ku buɗe littattafan malaman ɗariƙa kuna karanto abubuwa ku ce Shehu wane ya ce kaza, Shehu wane ya ce kaza, kaza raddi, kaza ba daidai ba ne ba, kaza shirka ne. Aka ce yin hakan wai da kuke yi buɗe ƙofa ne wa 'yan bid'a su ma su taɓo manyan malaman ku su zaga. Akwai wanda ya faɗa mana wannan maganar. Wannan shine tambaya ta biyu da ake, me yasa ba za a daina raddin nan ba? Me yasa ba za ku daina faɗan maganganun da malaman ɗariƙa suka rubuta a littattafansu ba? Tunda idan kuka faɗa shine yasa suke zagin malamanku, shi yasa suke muku jafa'i, to ku daina karantawa mana kawai ku ƙyale su. Wannan ita ce magana ta biyu da suke yi. Magana ta uku da suke yi shine ai yanzu zamanin yin raddi ya wuce, ya kamata a daina raddi.
Ya kamata a ce da akwai an samu mutual understanding kamar da suke cewa abin. A ce da akwai nau'i na mutual understanding tsakanin su ahlus sunna da 'yan bid'a, ta yadda za a ringa wa juna mujamala, ta yadda za a ringa wa juna kara. Da za a ga wani ɗan bid'a ya aikata wani laifi, ai ya san wane ya san wane, kuma kai ma za ka iya neman sa, a neme shi mana a gyara masa, ko a ce wa wane je tsawatar wa da wancan, amma ba sai an fito waje an tozarta shi, an tallata kuskurensa, an yaɗa wa duniya cewa wane ya yi kuskure ga gyara i gyara ba. Suka ce me yasa ba za a yi haka ba? Suna ganin kaman haka shine ifi zama daidai da zamani, shine yafi zama daidai, amma a madadin haka a fito a ce za a yi raddi ko za a yi martani ko za a tona asiri na wata mummunar aƙida, wannan abu ne da yake outdated, an juce zamaninsa, bai kamata a dinga yin sa ba. Akwai inda suka faɗi wannan magana. To wayannan maganganu guda uku, ƴan uwa masu albarka, kowane reshi ko in ce kowace ɗaya daga cikin wayannan maganganun magana ce ko tambaya ce wadda take asalinta gaskiya ɓatacciya ce, fikira ce da take batila, fikira ce shaitaniya, fikira ce wadda kwata-kwata babu wani alkhairi a dangane da ita. Wannan yasa muka ga wajibin zama domin bayar da amsoshi akan waɗannan tambayoyi guda uku, ko da ba lokaci za mu ɗauka mai tsayi ba, amma dai alal aƙalli waɗanda suke mana irin wannan tambayar ya zama na ce mun ba su amsa wadda za ta zama gamsasshiyar amsa gare su, da za ta tabbatar musu da cewa eh lallai ya wajaba a fito a dinga yi wa waɗannan mutane raddi, shine abin da ya kamata musamman a irin wannan lokacin. Na farko, aiki da wannan fikirar a daina wa 'yan bid'a raddi, a ƙyala kowa ya abinsa, ko kuma a'a ba wai a ƙyala kowa ɗin ya yi abinsa ba, mu kame mu daina wa 'yan bid'a raddi saboda kada su dinga taɓa malamanmu na sunna. Wannan idea in aka ɗauke ta, babu abin da za ta haifar sai ci gaba da samuwan maɓarnata, sai ci gaba da samuwar masu cewa kansu alloli, sai ci gaba da samuwar masu kullun sai an yi recruiting sababbin 'yan hakika, kullun sai an yi recruiting sababbin masu ganin shehu ya fi Allah, shehu ya fi annabi. Amma ta hanyar fitowa a bayyana wa mutane cewa wannan aƙida aƙida ce mummuna, la'alla kai da ka je da zubin cewa za ka istighfari ne, za a koya maka salati ne, za a koya maka hailala ne, amma in aka kawo maka wani malami da kake ganin sa a matsayin babba, sai aka karanta maka a littafin sa yana tabbatar da aƙidar kowa Allah ne. Mutane da yawa inda a ce za mu buɗe muku wayoyinmu, wallahi da kun ga saƙonni na bayin Allah masu tarin yawa waɗanda an so a ja su wannan tafarki mummuna, waɗansu ma already suna kan tafarkin, amma cikin ikon Allah suka fahimci cewa wannan abin da ake jan su a kansa kuskure ne, ɓata ne, wallahi azim suka daina wannan tafiyar. Ba mu muka yi ba, Allah ne, amma dai muna iyar maka da labari akan cewa akwai da yawa ba su fahimci abin a haka ike ba sai da ake musu bayani. Akwai wanda inda zaka ce da shi abin nan a cikin ɗariƙa ike, ba zai taɓa yadda ba. Amma Allah ya kama lokaci, zaka ɗauki littafi, zaka buɗe, zaka karanta masa, zai ga gurin, shikenan ka hutashe shi. Akwai wanda an nuna masa ya karɓa cikin mamaki, ya je gidansu ya nuna wa wane, ya nuna wa wane, wallahi sai gashi da yawa sun fahimta. To daga an rufe wannan ƙofar aka ce a daina yin raddi, a daina fitowa ana faddaha su, ana karanta littafin su, ana tona asirin su, shi yafi daidai da zamani. To an rufe muryar da take faɗar gaskiya, an rufe muryar da take tona asirin mabarnata, an ba wa mabarnata dama su ci gaba da barna. Wannan shine dalili da yasa muka ce wannan fikira ba daidai bace ba. Sannan abu mafi muni da wannan fikirar za ta iya haifar maka shine za ta gadar maka da yin kallon ƙasƙanci ko kallon raini ko kallon wulaƙantarwa ga waɗanda suke yin wannan aiki na yaƙar bid'a.
Waɗanda suke yin wannan aiki na yaƙar shirka a matsayinka na ahlus sunna, a matsayinsu su ma na ahlus sunna, sai dai kai ka ɗauki wani portion a babin da'awa kana gwagwarmaya ta wannan ɓangaren. La'alla kana karantarwa ne a islamiyya, la'alla kana da wani majalisi ne ko waɗansu adadi na majalis a cikin gari, kana zama ka karantar da waɗannan kitabut tauhid, wayancan ka je ka karantar da su arba'una hadithan, waɗansu ka je ka karantar da su kaza. Janibin da ka ɗauka kenan kake yi. Za a maka addu'a Allah ya saka maka da alkhairi, kana ba da gudunmawa a wannan janibin. To amma kuma kana da idiyar kada a yi wa ɗan bid'a raddi, kada a taɓa ɗan bid'a, kada a nuna asirinsa, kada a tona asirinsa. To sai ka ga ka ahlus sunna, ga ka kana karantarwa, amma wani kuma ya ɗauki wani ɓangare na yaƙi da ‘yan bid'a yana tona asirinsu. Tunda kana da waccan idea ta kada a yi, sai ka ga baka ƙaunarsa, sai ka ga in yana yi kana raina abin, sai ka ga in yana yi kana wulaƙanta abin. Wannan sai ka ga ya haifar da damuwa tsakanin ahlus sunna, sai ka ga ya haifar da ƙiƙiju na tsakanin ahlus sunna, saboda kana yin himmaka gwargwadon abin da kai Allah Ubangiji madaukakin sarki ya hore maka kana yi, sai ka ga dan bid'a na kushe maka, dan uwanka ahlus sunna ma na kushe maka. Sai ka tsinci kanka a cikin yanayi ko a tunanin shin ƙalubalen na wani ɓangare za ka yi tackling. Ƙalubale na ɓangaren 'yan bid'a shi za ka ci gaba da fuskanta, tunda dama su dole za su dinga baka ƙalubale da damuwa saboda kana kishantar abin da suke yi, ko kuma ƙalubale na 'yan uwanka ahlus sunna da suka ƙi fahimtar me kake yi suke yaƙarka a kansa. Wanda wannan irin wannan tunanin da irin wannan tambayoyin da ake yi su ne suke gadar da irin wannan fikirar, su suke gadar da irin wannan tunanin, wanda wannan ba daidai ba ne ba. Duk abin da zai iya zama sanadiyya na samar da ƙiyayya ko gaba ko jin cewa wani ahli sunna ba naka ba ne, bai taka maka ba, bai zubar maka ba, bai zagi ba, shi da wata alaka da munana maka, kawai yana yin abu ne na da'awa, yana yin abin da shi a iyaka kwazansa da iya fahimtarsa, yana yi ne don ya ganar da mutane wata barna kuma a cicciɓa sunnar manzo Allah sallama a tabbatar ita ce a sama. To duk wani tunani wanda zai zo maka a zuciya wanda zai iya bayuwa zuwa ga lalata wannan da'awar, ya kamata ka auna shi, ka ƙara auna shi, ka ƙara auna shi. Me yasa kake kin wani? Me yasa baka son wani? Ba kuɗin ka ita ba, bai shiga maka kasuwar ka ba, a kawai saboda yana wani abu ne na addini. To sai ka tsaya ka lura, idan ba shedan ne i maka tarko, idan ba shedan ne yake sa ya wullaka a cikin wani gwadabe ba. Saboda haka wannan yasa muka ce wannan tunani ba daidai ba ne ba. Idan muka ɗauki mas'alar farko, tambayar cewa a ƙyale su su yi harkar su, kuma ku je ku ci gaba da karantarwa, ku karantar da hadisanku, ku karantar da fiqhunku, amma maganar ka ɗauki littafin ɗan ɗariƙa, a ɗauki littattafan malaman ɗariƙa, wannan kana misali kana ganin kawai a daina yi, wannan ba daidai ba ne ba. Za mu iya maka tambaya guda ɗaya. Tambaya ce guda ɗaya. Tambaya ta farko kawai ita ce, zan kunna maka waɗansu sautuka guda huɗu, sauti guda huɗu da bidiyo da komai. Kada kai son zuciya, ka tambayi imaninka, ka tambayi imaninka. Shin wanda ike aikata wannan abin ɗan garinku ne, yaran ku ɗaya da shi, la'alla kuna haɗuwa da shi da a masallaci guda ɗaya kuna sallah, amma sai yake aikata ɗaya daga cikin wannan abubuwan da zan kunna maka guda huɗu ka saurara ko guda biyar. Da Allah ya dace a ƙyale shi, in ce ni bara in tafi masallaci na, kai ma je ka naka ci gaba da wannan abin, ba ruwana da kai, ni ma bara in je in yi nawa. Bara ka ji abu na farko da zan kunna maka.
Su ne ATB, kamar yadda Dazu Sharu ya yi magana cewa ko su ne ATB, kamar yadda Dazu Sharu ya yi magana cewa komi yana da ilimi, hatta ilimin tasawuf yana da nasa ilimi. In shehunka na gabanka, ko da Annabi Muhammadu ya bayyana, ka kuskura ka je ka kama Annabi Muhammadu, ranar an fidda kai cikin hadara kenan. A wannan rana an shafe sunanka saboda shehinka su ne ATB, kamar yadda da
Ban san ba ko yan uwa sun saurari me ce. Malami ne dan ɗariƙar Tijjaniya, yana magana da yaren Hausa. Yace idan kana zaune a gaban shehinka sai Annabi Muhammad ya zo, sai ka ƙyale shehinka ka je ka kama Annabi Muhammadu, to za a kore ka daga halara. Za ka zama korarre, ka yi laifi kenan saboda ka je ka kama Annabi Muhammadu. Bara ka je.
Sharu ya yi magana cewa komi yana da ilimi, hatta ilimin tasawuf yana da nasa ilimi. In shehunka na gabanka, ko da Annabi Muhammadu ya bayyana, ka kuskura ka je ka kama Annabi Muhammadu, ranar an fidda kai cikin hadara kenan. A wannan rana an shafe sunanka, saboda shehinkan nan shi ke gabanka. Wata
Dan Allah ka tambayi imaninka, wanda i wannan abin, wanda ifirta wannan kalmar cewa idan ka tashi daga gaban shehi ka je ka kama Annabi Muhammadu, za a kore ka daga cikin hadara. Yanzu wannan ka ƙyale shi je wannan abu, ba ruwanka da shi. Kai ma ka je ka ci gaba da naka salloli, kana koyar da sallah, farallan alwala, sunnonin alwala. Ka tambayi imaninka, daidai ne a kyala wannan, kada a kula shi? Ga na biyu, mu kalle shi da kyau.
Duk lokacin da muka yi ba dan mu ba, ba dan mu ba, ba dan mu ba, shehu ba komai muke buƙata, ku mallaka mana kan ku ba mu soyayya ku shehu, kan ku muke nema, ku ba mu kan ku shehu, ba dan mu ba. Shehu masu neman makaranta shehu ba su, masu neman makaranta shehu ba su, alhamdulillah manzon Allah shehu, ba dan mu ba, dan girman Allah, dan girman Allah, dan soyayya ku da Allah, dan kusancin ku da Allah shehu, ku ba mu abin da muke so shehu, ba dan mu ba, dan kusancin ku da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Masu neman aure Allah ka ba su, wanda suke neman aure Allah ka ba su.
Wannan bawan Allah bakin kabarin shehu ya zo, suka tsuguna a gaban kabarin shehu suna wa shehu magiya. Ba fa Allah suke roƙa ba, shehu masu neman aure ka ba su, shehu duk bukatunmu ku biya mana su. Ma'ana wanda ike roƙo ya biya masa bukatunsa shine shehi. A ga yanzu wannan ba buƙatar a karanta maka aya ko a karanta maka hadisi akan cewa shirka yake, ka san shirka yake. Ya zo gaban kabarin wani shehi yana roƙon Allah, ko a ce yana roƙon shehu, yana cewa shehu ka ba mu, shehu ka biya mana buƙatar mu. Yanzu da Allah wannan mutumin da ije yana wannan shirka, wadda in ya mutu wuta zai tafi, Allah ƙona shi zai a wutar jahannama, ya mutu mushriki. Adalci ne a ja baki a shiru, kada a ce wannan abin da yake shirka ne, saboda kai a samu haɗin kai, a samu abin da ake cewa da shi rashin samun kace na ce. Gashi ya zo yana yin abin da a zahiri a addinin musulunci haramun ne, shirka ne. Annabi sallama ya ce Abdullahi dan Abbas, wa idza sa'alta fas'alillah wa idza sta'anta fasta'in billah. To yau ga wani ya zo yana roƙon shehu a bakin kabarinsa. Shine abu na biyu. Ina son duk mai waccan tambaya ta farko ya tambayi imaninsa. Shin mai wannan shirkar, mai zuwa bakin kabarin nan yana wannan addu'ar, shin daidai ne a ƙyale shi, kada a kana shi, kada a fito a bayyana masa cewa wannan abin da yake yi shirka ne, ba daidai ba ne? Wannan shine abu na biyu. Ga abu na uku mu kalla, mu ji abin da wani malami kuma yake cewa.
Ga duniyar ga in Allah in yayi numfashi sai ya shiga wannan numfashi ya tashi shiga cikin Annabi Muhammad. Daga Annabi Muhammad wannan numfashi ya tashi shiga Shehu Tijani. Daga Shehu Tijani sai ya shiga cikin gausun nan. Daga gausun nan wannan numfashi zai wasu.
Gode. Yes.
Wai komin da yake fitowa sama duka babban transformer nan shine gausu. Gausu ke karɓa sannan ya wasa.
Mun gode.
Idan kun lura a wannan bidiyo ɗin, za ku ga wani babban shehi ne ya zauna akan kujera.
Daura da shi ga ɗalibai na muridai. Yana ɓatar da su. Ya fito alanan yana karantar da su ɓata. Yana gaya musu cewa ai idan Allah ya yi numfashi, numfashin sai ya tashi sai ya shiga jikin Annabi Muhammadu. Daga jikin Annabi Muhammadu numfashin da Allah ya sai ya fita sai ya shiga jikin Shehu Tijjani. Daga cikin Shehu Tijjani sai numfashin da Allah ya yi sai ya fita sai ya shiga jikin Gausi. Wannan kalmar ɓata ne, kafirci ne. Gashi ana karantar da bayin Allah ana ɓatar da su da shi. Yanzu daidai ne sai a yi shiru, sai a ƙyale su sai su ci gaba da koyar da mutane wannan. Yau idan 'ya'yan mutane ne a gaban wannan suka koya, gobe ka san ɗan waye zai koya. Amma in aka samu wani kuma ya fito i bayani fa, yace wannan abin da mutumin nan ya faɗa ƙarya ne, ba musulunci bane, sai ya tona asiri. Ba maganin wannan matsalar ba. To kai matsalar ce baka son ai magani, kace a ƙyale kowa ya harkar sa. Anya babu alamar munafunci. To ka tambayi imaninka. Yanzu wannan kafircin da muka saurara, Allah yana numfashi sai numfashin ya shigo jikin Shehu. Shin daidai ne a bar mutane akan wannan, kada a fito a ƙaryata su? Kada a fito a bayyana kuskuren nan, a ƙyale mutane akan wannan tunanin? A ƙyale mutane akan wannan batan shine daidai? Kawai saboda kai ka shirya, saboda haka mutane ka ƙyale su, duk wanda ya bata ma shi ya jiyo. Wannan shine abu na gaba. Abu na bidiyo na huɗu kenan. Bara ka ji bidiyo na biyar. Bari ka ga abin da waɗansu yara suka yi.
Takwas shi ne aka fito da mu. Tsakaninmu da ita, tabbas ɗan uwanta shi ya kawo ta. Ta ce mai tana son ta karɓi ɗariƙa. Da ya kawo ta, sai ce mata, muka ce mata, muka karanta mata da ƙa'idodin ɗariƙa.
A ciki shine har da sai ta ba da kanta.
A'a.
To ta ce dukan ku ba wanda bai amfani.
Ƙa'idojinta muka nuna babu shaye-shaye.
Nika ji.
Eh?
Ba wannan muke ba.
Na.
Dukan mu nan musulmi ne.
Gaskiya ne.
Yawa, kuma mun san ka'idar abin nan.
Gaskiya ne.
Ba da zikiri duk muna yi.
Gaskiya ne.
Amma maganar da matan nan ta yi na cewa kun ce sharaɗin shiga hakika sai ta ba da kanta. Ai kun ji abin da ta faɗa a gaban ku ta faɗa.
Mun ji abin da ta faɗa, amma ba haka ba ne.
Kuma ta ce dukan ku ba wanda bai amfani da ita ba, shi yasa har ta samu wannan yarinya.
Ranka, amma ba haka ba ne.
Kuma yarinya ai ba ta ƙarya ko?
Kana ji.
Ba ruwanta ba ruwa aka sha.
Ranka ya daɗe. Wannan magana da ta faɗa, ai duka tare da ɗan uwanta muke. Tare da ɗan uwanta muke. Idan mu wannan abun tabbas ta ce an aikata, in ta ce an aikata, to ya aka yi ɗan uwanta mu ta ɗauko mu inda shi makwancin mu ɗaya, komai duk ma'amalolin mu tare muke yi. Gaskiya yawa. Wallahi, wallahi ban yi lalata ne.
To, wannan wata dambaruwa ce. Wasu yara, wata mata ta je gurinsu za ta karɓi ɗariƙa, su su uku. Su ukun nan sai suka dinga yin lalata da ita. Sai suka ce da ita daga cikin sharaɗin shi karɓar haƙiƙa sai idan sun yi lalata da ita, sun kwanta da ita. Ita kuma tana so ta karɓa ɗariƙa. Sai ta ba su kanta har suka mata ciki har ta haihu. To sakamakon haihuwa shine ta zo gurin 'yan sanda aka kamo a cikin wayannan malaman ɗariƙar Tijjaniya masu bata haƙiƙa, aka kamo su ana so a gane wane ne uban wannan yaron a ciki. Yanzu wannan a gurin karɓar ɗariƙa aka yi wannan ciki har aka haihu. Yanzu da Allah sai aka ja baki sai aka yi shiru. Sai ba zo an tona wa mutane asirin wannan ɗariƙa ba, aka ce a ƙyale fa kowa ya harkarsa. Can wancan yana zagin Allah, can wancan yana kaza, can wancan yana kaza, kowa ƙyale shi harkarsa. Haka waɗansu suka ce a tunaninsu. Dan Allah an yi adalci, an yi wa al'ummar Annabi Muhammad adalci. Wannan shine abu na huɗu. Abu na huɗu kenan. Bidiyo na ƙarshe, mu kalli wani bawan Allah. Ku duba yadda yake tara matasa, ana cewa da shi ɗan anti. Aƙidarsa kowa Allah ne. Kowa Allah ne. Kai da kake saurare na Allah ne. Na'urar da kake gani na ta cikinta Allah ce. Kowa Allah ne, komai Allah ne.
Ka kalli dandazon matasan da itara a gabansa. Duk matashin da ka gani a nan gurin, aƙidarsa kowa Allah ne. Bara ka gansu, kalla da kyau dan Allah. Wannan kaso na farko kenan. Ka kalle su ana. Duk wanda ka gani a nan gurin, duk wanda ka gani a nan, a gurinsa kowa Allah ne. Kowa Allah ne. Masu wannan aƙida kowa Allah ne, duk su ne a nan gurin. Wannan ɗan anti kenan da tawagarsa. Matasa sun fi guda 2000, ka gansu yana tafiyar da tare da su. Aƙidar su gaba ɗayan su wayannan yaran da kuka gani kowa a gurin su Allah ne. Garin ku ɗaya, yaran ku ɗaya, ƙasar ku ɗaya, an gurɓata musu aƙida suna ganin komai Allah ne. Suna shan giya, ba sa sallah, suna zina, suna abubuwa miyagu a social media kowa yana gani. Yanzu waɗannan adalci shine ai shiru a daina kula su. Ai an daina, ai an wuce zamanin yin bayani akan ƴan ɗariƙa. Da wannan aikin a gabanka, da wannan abin a ƙasa, waɗannan matasa sama da guda 1000 ba su da haƙƙi na ka gaya musu gaskiya. Malam, mutumin nan ɗan anti har fitowa ya yake alwashi yana cewa ba ma ƙara yawa, suka ce muna ƙara yawa. Ya ce to za mu ta yawa, za mu ta ƙara yawa, saboda suna fitowa suna yaɗa da'awarsu, suna cewa kowa Allah ne, suna sawa matasa rahusa ta neman mata, ta shan giya da abubuwa, saboda haka yara suna ta zuwa. Bara ka ji abin da yake faɗa cikin alfahari da cika baki. Da abin da ya ce.
Zamani za ta hukunta mu. Zamani za ta hukunta. Saboda haka, amma kun sani cewa muna karuwa? Kun san muna karuwa? To za mu yi ta karuwa. Har wanda sai mun kuɗe ba wanda zai karu. Wannan rana rana ne na mawaka. Ku yi rawanku na yabon Allah, manzan Allah, Shehu ta Shehu Ibrahim. Ku yi waƙe-waƙen ku, kuma wallahi wallahi ku za ku fara shigan aljanna. Ku yi haƙuri, na san na sani ba, na san duk abin da kuke yi ba dan aljanna kuke yi ba. Da dan aljanna kuke yi, sai ce muku gaba ɗayan ku yawa ne aljanna ne. Ba wanda ne shiga ba. Mu in Ubangiji zai ba mu dama wallahi har kafirai sai mun zuba su aljanna. Ba mu yi cikin komai, ba wanda ya tsare mana gaba. Amma wayansu kuma musulman ne, musulman suke fitar da
Ka ji abin da yake gaya musu, ga tarin matasa, yana gaya musu cewa za su ƙara yawa. Kuma ya san duk abin nan da suke yi na hidimar Shehu Ibrahim ba dan aljanna suke yi ba, domin duk ɗan aljanna ne su, kuma su da za su samu dama har kafirai ma sai sun sa a aljanna. Kaga tsakani da Allah, tsakani da Allah, waɗannan bayin Allah a ce ba a da buƙatar a zaunar da su a karantar da su addini, sai a ce a ƙyale su su je su yi harkar su, kai ma ka je kai taka. Ina al'amru bil ma'ruf wan nahyu anil munkar da Allah ya wajabta shi akan duk wanda yake da ilimi na ya fito ya bayyana. Ka shirya wa Allah ikama ka tambaye ka akan watsi da wannan ka'ida ta umarni da kyakkyawa da hani da mummuna. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi umarni ya ce man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisanihi, fa in lam yastati fa bi qalbihi, wa dhalika adhafu al-iman. Sai ka kyala yan faira wayannan yaran da muka kunna bidiyoyin su suna wannan sabo, suna zagin Allah, suna keta alfarmar ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama. Kace a ƙyale su je su yi ta yin abin da suka ga dama. Ka je kai harkarka ka bar su, kai ma ka je kai taka. Yayin da Allah ya kama ka a gabansa ya tambaye ka ice ina umarnin da annabi yayi maka, yace idan kun gabar na ku kawar da ita ta harshe. Malamai suka ce malamai masu ilimi su suke da wannan haƙƙin. Sai ka ja bakinka kai shiru, saboda ka ce yin wannan umarni da kyakkyawan a wannan lokacin da ake da buƙatarsa, a wannan lokacin ya fita daga tsari na zamani, an wuce gurin. Haka zaka gaya wa Allah uzuri ne wannan? Ana batar da matasa, ana koya musu ilimin haƙiƙa, kowa yana zama Allah. Kana kallo matasa ga su sun fi guda 2000, ba su da haƙƙi waɗannan matasan yanzu. Baka da lokacin kai musu raddi, baka da lokacin kai musu bayani aka ce ga littafi kaza an ce kaza. Amma me isa waɗanda suke yi kuma za ka yi musu zagon ƙasa? Me yasa waɗanda suke yi za ka dinga musu mummunan kallo, kana musu mummunan fata? Ƴan uwanka ne ahlus sunna, ka ƙarfafe su, ka musu addu'a ta gari. Mafi ƙarancin abin da zaka iya yi kenan. La'alla zaka iya ganin wani abu na kuskure, ka iya kira ta ƙasa, wannan na ga an yi kuskure guri kaza a gyara. Shine ƴan uwantaka, shine ƴan uwantaka. Amma kada a kushe, kada a tsine, kada a yarfa, kada a ɓata, ba daidai ba ne. Domin baka ɓata ba sai dan ka gan shi akan wani abu na aikin Allah ɗin. Ba wani abu ne na duniya ya haɗa ba, ba wani abu ne na neman kuɗi ko na birgewa ko na kaza ba. A'a, da'awa ce, kira ne zuwa ga Allah. Abin da ake yi shine ka gani har ya ɓata maka. Saboda haka ƴan uwantaka shine idan an ga mutum yana wani abu wanda yake na daidai a karfafe shi akai. In an ga yana yin wani abu wanda yake ba na daidai ba, a iya kiransa a babun nasiha, wani kaza a gyara, a gaya mai kuskuren gyara. Amma wannan tunanin a kyala kowa ya harkarsa, wannan shedan ne yi maka fitsari aka, shi yasa ka fara yin wannan tunani. Babu ranar da za a ce a daina musu raddi, babu ranar da za a ce a daina musu magana. Ran da za a daina wa waɗannan batattu raddi ana tona asirinsu, shine ranar da suka daina shirka. Shine abin da Allah subhanahu wataala ya gaya wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Yake cewa waqatiluhum hatta la takuna fitna wa yakuna ad-dinu lillah. Ka yaƙi mushrikai, ma'ana ka yaƙe su da abin da Allah ya baka, wanda za a yaƙe su da takobi cikin arna a yaƙe su, wanda kuma za a musu yaƙi ne na ilimi a karantar da su. Allah ya ce ai ta tayi har sai ya kasance babu sauran shirka. Wannan shine lokacin da ake daina yin da'awa akan ayi tauhidi, lokacin da aka daina shirka. Amma matuƙar shirka za ta bayyana, matuƙar da sunan wata ƙungiya ko wata ɗariƙa, wani zai ce shi Allah ne, wani zai ce ya fi manzan Allah, wani zai ce annabi na zuwa ya kawo masa sako, ma'ana annabi ɗan aike ne tsakaninsa da Allah, annabi ake aiko masa. Wani ya ce annabi na yi masa rakiya, wani ya ce yana da abin da ya fi alƙur'ani sau 6,000, wani ya ce Allah na yin numfashi ya tura wa Shehu Tijjani kamar yadda muka saurara. Wani ya zo yana tara matasa sama da 2,000 yana koya musu aƙidar kowa Allah ne, yana ba su tabbas akan cewa za mu ƙara yawa ma, yana cewa duk na ba ku aljanna. Ana wannan abin a ƙasarka, ka koma gefe kai foldin hannunka, ba ka yi wa masu yaƙi da wannan abin fatan alkhairi. Wallahi tallahi ka shirya wa Allah, ka shirya wa kanka haɗuwa da Allah. Wannan shine abu na farko.
Abu na biyu, akwai tambaya ta biyu, ita ce in fa kuna musu raddin nan za su dinga zagin malamanmu. In fa kuna musu raddi za su zagi malamanmu na sunna. To amsa a ƙarƙashin wannan shine, dama kuna yin addini ne dan kada a zage ku? Dama kana bautar Allah ko kana yin da'awa dan kada a zage ka? Shi yasa kake yin da'awa? To in dai dan kar a zage ka ne kake yin da'awa, to ka daina. Idan kuma kana yin da'awa sai kuma kaga yabanka suke yi yan bid'a, sai kaga masu shirka suna ƙaunaka suna yabanka, to wallahi ka kuka da kanka. Ka kuka da kanka, ba akan tafarkin Allah kake ba. Amma ribar da'awa ga ahlus sunna, kaga lokacin da kake yi, ahlus dan bid'ar da kake tura masa sako yana jin bakin ciki, yana fahimtar cewa kai, wannan abin da yake gaya mun da zafi, ƙarya, gaskiya haka take da ɗaci da ɗumi. Wani sakamakon jin ɗumin nan zai fahimci gaskiya, wani sakamakon jin ɗumin nan zai zage ka, amma daga baya kuma zai fahimta, zai gane abin da ka gaya masa gaskiya ne, ƙauna ce, soyayya ce. Annabi alaihi salatu wassalamu ashe ba shi yafi kowa iya karantarwa ba? Ashe manzon Allah ba shi yafi kowa iya bayani da jawabi ba? Amma mushrikan Makka ba su zage shi ba, ba su nasabta masa kishiyar hankali ba, ba su nasabta masa kishiyar gaskiya ba, ba su jefe shi sun fasa masa kai ba, ba su karya masa haƙori ba, ba su kore shi daga gari ba. Wannan me ya nuna? Wannan ya nuna abin da yake ba daidai ba ne? Wannan ya nuna su sun fi shi daidai? Wannan ya nuna sananin yanayin karantarwar ne ba haka ya kamata a yi ba domin ana tada ƙura? A'a, mushrikai, maɓarnata, munafukai su ci mutuncinka, su zage ka, la'alla su jefe ka, la'alla su dake ka. Wannan ita ce sunnar faɗar gaskiya, kuma shi ke tabbatar cewa akan gaskiya kake. Domin ta faru da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma irin haka ta faru da magabata cikin sahabbai, cikin tabi'ai, har zuwa kan irin su Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Mun ga yadda da'awarsa take. Ƙarshe a cikin kurkuku ya rasu. Shin rasuwarsa a cikin kurkuku da yadda aka dinga masa shi da su Ibn al-Qayyim, aka dinga daure su ana musu kaza, shin wannan ya nuna ba su iya karantarwa ba ne? Sannan wannan ya tauye da'awarsu? Tun kan a haife mu har zuwa haihuwar mu har zuwa tashin mu, mun ji ba a taɓa samun malamin da aka yi masa zagi a ƙasar Hausa irin Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi ba. Saboda ya zo da da'awar mai tauhidi, suke ce masa gunguman wuta, mane ne wane ne, ba zagin da ba sa masa. Sun zagi Sheikh Abubakar Gumi, sun ce da shi jahili, sun ce da shi bai iya Arabiya ba, sun karan cin mutunci da zagi. Amma wannan abin duka da suka masa, shin bai iya karantarwa ba ne? Ashe maɓarnaci ya zage ka ba shi da alaƙa da ka soki ɓarnarsa ko ka taɓa shehinsa. Ka zagi shehinsa zai zage ka, baka zagi shehinsa ba zai zage ka. Damuwarsa da kai, kai ahlus sunna ne. In ka ga ɗan bid'a ya so ka, kai ma ka zama ɗan bid'a ɗan uwansa. Saboda haka ɗan bid'a ba shi da wata alaƙa da zai kame kansa daga barin sukarka. Ba shi da wata ɗabi'a ta ya kame kansa daga barin zagin malamanka. Wai dan ka yi wa shehin saraddi, kar kai wa shehin saraddin ka gani zai zage ka ko bai zage ka ba. Yanzu sun fito sun ce gabaki ɗaya ahlus sunna ba sa son annabi. Shin wannan hadda kai da kai da baka musu raddin, har kai a ciki, har kai a ciki, a cikin wanda suka ce maƙiya annabi ne, hadda kai a ciki. To kai me ka musu? Kai me ka musu? Amma gashi sun zage ka. Amma ka koma tarihi ka gani, duk wanda suke zagi ɗaya, duk wanda suke aibatawa, duk wanda suke cin mutunci, shin wane ne zagin su ya hana da'awarsa ci gaba? Shin wane ne zagin da suke masa ya hana al'umma su fahimci da'awarsa? Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, zagin da 'yan bid'a suke masa irin su As-Subki, Taqiyuddin As-Subki, irin su Ibn Hajar Al-Haytami, wanda suka zo daga baya suka dinga masa sharri, da su wane ne da su wane ne, da irin 'yan bid'ar da muke rayuwa da su a wannan zamanin.
Ba irin sharrin da ba sa masa, ba irin ƙazafin da suke da ba su yi masa ba. Amma shin wannan ya hana albarkar karatunsa? Ya hana yaɗuwar da'awarsa? Bai hana ba, gishiri ma ya zama, taki ya zama. Don haka kada ka ji ɗan bid'a ya zagi malamin sunna, ka ɗauki laifin zagin malamin sunnan ka ɗora shi kan waɗanda suke wa 'yan bid'a raddi. Kamar yadda ba wani mutumin kirki ko wani mai hankali da zai ɗauki cin mutunci da zagin da Ƙuraishawa kafirai suka dinga wa manzo Allah suka maishe shi cewa dan an taɓa musu allolinsu ne, kuma hakan laifi ne, ba daidai ba ne. Kamar yadda duk cin mutunci da zagin da 'yan bid'a suke wa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, babu wanda zai mai da laifin kan Ibn Taymiyyah ya ce to me yasa raddi ga su Ibn Arabi, me yasa Ibn Taymiyyah ya taɓa su Ibn Saba'in, ai da ya ƙyale musu shehunansu, shi ma ya je da su Imam Ahmad kawai, ya je da su, ya je ita bin karatun su yana abubuwa, da bai dinga suka shehinai ba. Ba wani mai hankali da zai faɗi wannan. Ya faɗi abin da yake shine na gaskiya, kuma yake da yaƙini a gurin Allah cewa ya sauke nauyin da yake kansa. Ya bayyana musu cewa Ibn Arabi zindiki ne, kafiri ne. Ibn Sab'in zindiki ne, kafiri ne. Wani zindiki ne, kafiri ne. Shine gaskiya. Kuma in ka koma zaka ga abin da ya faɗa ɗin. Illa iyaka abin da ba a yadda ba, kai a shari'a ka zagi mutum ba karatu ba. In ya fito ya zage ka, ya fito ya ashar, ya fito ya kaza. Nan ba kwanan nan wani yaro ne ya fito ya zagi Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ba, yace da shi kaza, ya dura masa ashar. Ya fito ya zagi Albani, ya dura masa ashar. Ya fito ya ambaci Bin Baz, ya dura masa ashar. Shi wane ne ya fito ya dura masa ashar? Amma ai an bashi amsa. Kuma amsar da aka bashi, ko Sheikh Ibrahim bai isa ya fito ya ce ba da amsa ba. Ba wanda isa ya fito ya ce amsar da aka ba su bata amsu ba, kuma ba wanda aka zaga ba a ci mutunci ba. Kuma da yawa cikin ahlus sunna zuciyarsu ta yi fari, sun yi addu'a, sun kira, sun yaba, sun yi addu'a. Allah ya saka musu da alkhairi. To saboda haka wannan fikirar, wannan idea kuskure ce. Yanzu a lokacin da Abubakar Maɗatai ya rubuta littafin Awasim, wane ne izage shi? Sannan ya zama sanadiyar rubuta Awasim. Wane ne izagi Shehu lokacin? Idan wani ya zaga, shin Ibn Abdul Wahhab ya zagi Shehu ne? Ya san shi? Shin Ibn Taymiyyah ya zaga? Amma ka koma cikin Awasim ka gani, bai duba alakarsa da kowa ba, ya zagi Malam Ja'far, ya zagi Dr. Jalo Jalingo, ya zagi Sheikh Muhammad Ibn Abdul Wahhab, shi wannan dama ɗagut ya ce masa. Ya zagi Malam Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, ya ce da shi ɗagutu. Albani ko jahili ya ce wa Albani, ya ce Albani ko arba'una hadis bai iya ba. Shi ko dama shi jahilcin da ya dinga shi ko a cikin littafin, mun yi karatuka kwanaki akan littafin. Amma misali a mahallu shahid shine ga wani dan bid'a ya rubuta littafi wanda ya ci mutuncin ahlus sunna a ciki. Bai duba alakarsa da kowa ba, bai duba wata kara ga kowa ba, kawai yayi abin da yake ganin ya iya da wani aiki da malamansa na ɗariƙa suka ɗora masa, shine ruguza 'yan izala, ruguza tafiyar ahlus sunna, shine kawai aikin da aka bashi. Ashe dan bid'a zai ruguza ka matuƙar kai ahlus sunna ne, sawa'un ka taba shi baka taba shi ba, bai yarda da kai ba, bai yarda da aqidarka ba, kakkai yaudar kanka. Wallahi ko zaka haɗu da ɗan ɗariƙa yi maka murmushi, bai yarda da aqidarka ba. Ɗan ɗariƙa bai yarda da musuluncinka ba, sai kaɗan daga cikinsu. Sai kaɗan. Na ce ɗan ɗariƙa yana nufin ɗan ɗariƙa mai ilimi cikin ɗariƙa wanda ya san ina ake tafiya. Akwai bugaggu gidadawa wanda ba san ma ina aka tafi ba, kakka damu da wayannan. Saboda haka wayannan mutanen su yabe ka ko su soke ka ba shi da alaka da kai ka tauye wani abu wanda ya kamata a ce kana yin sa a babin addini. Wannan shine abu na biyu. Abu na uku, babu wata alaka tsakanin ahlus sunna da ɗan bid'a wacce za ta tsaya a makwafin yi wa ɗan bid'a raddi. Babu wata alaka, babu wani kusanci da wani ahlus sunna ike da shi da wani ɗan bid'a wanda sakamakon wannan kusancin zai saka ɗan bid'an nan Ya canja daga kan ra'ayinsa na biɗa. Wallahi matuƙar ba hujja ko bayani ko dalili ya ji na ilimi ba. La'alla wani yana da wani tunanin cewa kana da alaƙa da wani zaka iya hana shi yayi kaza. In ka hana wannan wancan fa, in ka hana wancan wannan fa, amma karatu gama duniya ne nan da shekara 1000 yana nan. Shi yasa zan buga mana misali da abubuwa da ba za su wuce guda huɗu ba. Ka gaya mun wace alaƙa ce tsakanin ahli sunna da wani cikin waɗanda za ku ji muryarsu a nan da za ta hana shi bayyana aƙidarsa ta shirka da kuma karantar da ɗalibansa wannan mummunar aƙidar. Bara ka ji malami na farko. A kwanan nan, Profesa Ibrahim Makari ya fito ya yi wa Shaikhul Islam Ibn Taymiyyah ƙarya a ƙoƙarinsa na tabbatar da halaccin zuwa kabari ka roƙi na cikin kabarin ya biya maka buƙata. Wannan ita ce aƙidar su ta haƙiƙa. Kamar yadda mun kunna bidiyo yanzu kun gani, wani ya je kabarin Shehu Ibrahim yana roƙo yana Shehu ka biya min bukatuna. Shine gayar da ake son a tike mata. Bari ka ji abin da Makari ke cewa akan Ibn Taymiyyah.
Aikata wani aiki, ya je kabarin wani salihi yana roƙon Allah, sai su ce yana bautan salihi ko yana haɗa salihin da wannan bawan da Allah a cikin bauta. Wannan ko kusa ba haka ba ne, ko kusa ba haka ba ne. Wato haɗa abubuwa ne marasu alaƙa da juna. Ai tun da ka ji ma salihi ya je wajen ne saboda kyakkyawan zaton shi cewan albarkan wajen zai iya sawa ya zama dalilin da Allah subhanahu wa ta'ala zai amshi addu'a. Kuma malamai sun tabbatar, zaka iya cewa ba wani malami na musulunci da ake jin maganansa, babu ko ɗaya wanda bai tabbatar. Az-Zahabi a cikin Siyar A'lamin Nubala, kissoshi da ya kawo na bayan Allah salihai, ya ce Allah kuma yana karɓan addu'a albarkacin ziyaran watan wajen da suke, in bawa ya je wajen ya yi addu'a Allah na karɓa. Kai har Shekul Islam Ibn Taymiyyah ya faɗi wannan cewa idan bawa ya je wajen wani bawan Allah salihi, kabarin bawan Allah salihi, ba ce a tashi musamman aje ba, amma in mutum ya zo don bukatansa ya roƙi Allah saboda albarkan wannan bawan Allah salihi da yake kwance a wajen, ana sa ran Allah ya amsa masa, in ji Ibn Taymiyyah. Amma ya maganganu da yawa, ya ce dalilin amsawan saboda kyakkyawan itikadin mai addu'an ne. Saboda haka har yanzu dan yana magana ne a babin tawassuli da istighatha da sauransu, kyakkyawan itikadin mai addu'an ne cikin.
Yanzu kaga wannan mummunar aqidar da yake son ya tabbatar da ita. Da kansa ta tabbata cewa wannan kalmar da ya ce Ibn Taymiyyah yayi ƙarya yayi. Shin wane ne yake da alaka da Makari a cikin ahlus sunna da zai kirawo shi ya tsawatar masa, ya ce Makari wannan maganar da ka faɗa ƙarya ce, fito ka janye ta? Salin alin Makari ya fito ya ce na janye wannan maganar da na faɗa jiya. Ba wanda ya isa, sai ta hanya ɗaya, shine Malam Alkasim Hoto da ya fito ya masa raddi, ya bayyana cewa wannan abin da ka faɗa kuskure ne, ba daidai ba ne ba, kawo Ibn Taymiyyah ƙarya, ya kawo bayani na ilimi ya warware matsalar. To sannan ne fa Makarin da kansa ranar da zai rufe tafsir sai ya fito sai yi bayani akan cewa to maganar da na faɗa ina tunanin ba a ji ta daidai ba, ba a fahimce ta ba. Kana ganin da ba a masa wannan raddi ba zai fito ya sake wannan maganar ya canja ta, ya sauya ta daga yadda ya faɗi ta a farko? Da ya ce Ibn Taymiyyah ma ya tafi akan haka. Kaga wannan shine ɗaya daga cikin nata'ij da ake samu sakamakon yin mai raddi wa ɗan biɗa. Wannan shine na farko. Idan akwai wani wanda ya taɓa yi wa Makari magana ko yake ganin akwai wani abu da Makari shi yana da alaƙa da shi a sunnance, zai kira shi ce je ka canja wannan abun mu gan shi waye. Wannan shine abu na farko. Malami na biyu, bara ku je shi, Malam Madatai, bara ku je da yake faɗan magana akan Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab.
Wa amma al-mashrabu salisu, amma mashrabi na uku lil wahabiyya na wahabiyya, fa huwa Muhammad bin Abdul Wahhab at-Tamimi an-Najdi. Eh, a kware kuwa. Shine Muhammad bin Abdul Wahhab wanda yake at-Tamimi an-Najdi. Dama mun faɗa a can baya ko? Cewar ga yadda abubuwan suke. Eh, to Ka san abubuwa ne da yawa sai a hankali. Shi wannan alladhi sadaka fi qaulir rasul sallallahu alaihi wasallama, wanda gaskiyar faɗin manzon Allah ta bayyana a kansa. Me ya magana? Annabi ce inna min dhi'i haza qauman. Ai mun karanta hadisin Harqusu bin Zuhair Tamimi ko, wanda shine masharabi na farko na Wahabiyya. An fahimta? Wani ya ce to me alaƙar su da Wahabiyawa? Alaƙar su ga su sifofin wannan mutumin sifar su ta yanzu. An gane ko? Kasalliyati na ci aljabini mahalukur rawasi, an gane ko? Duk da mahalukur rasin nan mun yi magana a cikin karatunmu na baya yadda da suka fara wannan abin, daga baya aka janye. Shi ba dan shi ce aka janye wannan a cikin Abdurrahman ne mun karanta a baya. Ya sa an janye shi, to a daina aske kai. Da fa sai an aske kai. Shi sa malamai suka cewa ba a taɓa samun wato sifa wadda take tabbatacciya wadda ba a same ta a cikin kowace firka ba sai a cikin Wahabiya aka same shi. Mahalukur ras ɗin nan da manzo Allah ya yake cewa inna min dhikri.
Kaga abin da yake sifanta ahlus sunna da shi su ne wa'anda manzo Allah ya ce jikokin Zulkhuwaisira. Wannan karatun fa kwanan nan aka yi shi kafin sallah. Shin da akwai wani wanda yake da alaka da Malam Abubakar Madatai a cikin mabiya sunna, ahlus sunna, wanda zai ce Malam Madatai, wannan littafin da ka rubuta wannan cin mutuncin Awasim, ka daina karantar da shi? Ahlus sunna wanda zai tsawatarwa da Madatai ya ce ka daina wannan littafin fa yanzu na Awasim, yana fa da majalisi fa da yake karantar da shi duk sati. A yanzu haka haliyan maganar da muke da kai yana karantar da littafin wannan ma kafin azumi yayi wannan karatun. Yace Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab shine masharabi na uku na Wahabiyya, saboda ya sai ya ce shine yake igaji wancan tafarki na Hurqus ibn Zuhair, shine Zulkhuwaisira, wanda manzo Allah ya ce za su zuwa ƙarshen zamani amma suna fita daga addinin musulunci. Wannan hadisin ba wani ahlus sunna da yake da wata alaka da Madatai wanda zai hana Madatai yin karatun wannan littafin na cin mutuncin ahlus sunna. Ashe hanya ta farko kawai, hanya ta ƙarshe wadda ita ce kaɗai mafita ga littafin, a fito a masaraddi. Amma ka fito ka ce da Madatai, Madatai, wannan littafin da ka rubuta akwai cin mutuncin ahlus sunna a ciki, daga yau mun hana ka tunda muna da alaka da kai mu ahlus sunna ne, kaka ƙara karantar da littafin Awasim, mun da Allah ka dakata. Wallahi ba wanda ya sai hana shi in dai ahlus sunna sunansa, wallahi bai isa ba, kowane ne. Ba wata alaka da kake da shi da zai maka wannan alfarmar, wallahi ba zai maka ba. Ashe ko dole a fito a masaraddi. Ashe ko lallai ba daidai ba ne a ja baki ai shiru a ce a ƙyale shi ya harkarsa. Wannan shine abu na biyu. Na gaba, bara ka ji wani malami dan Jos ne, ana cewa da shi Malam Harisu. Bara ku ji abin da yake cewa. Wannan abin ina son ku dinga hakaito shi a cikin kwakwalwarku, kuna kallon menene abin da nake son na iya. Ga abin da yake cewa.
To nace a to mu ai a wajenmu Shehu Ibrahim din shi ne annabi. Haka ne. Shehu Ibrahim shi. To nace a to mu ai a wajenmu Shehu Ibrahim din shi ne annabi. Haka ne. Shehu Ibrahim shi ne annabi. Domin shi ya sanar da mu annabi.
Su a gurinsu Shehu Ibrahim shine annabinsu. Su a gurinsu Shehu Ibrahim shine annabinsu. Haka Harisu Jos ya faɗa. Yanzu wannan kalmar wace kalma ce ta kai ta muni? Mutum ya fito da sunan addini ya tara muridai ɗalibai sun bashi amanar hankulansu da imaninsu don ya shayar da su ilimin da za su fahimci addini su san Allah, sai yake cewa da su shi a gurinsu Shehu Ibrahim shine annabinsu. Wannan ɗaya ne daga cikin ɓarna tekun Harisu Jos masu tarin yawa. Shin a cikin ahlus sunna waye yake da wata alaka da Harisu Jos da zai masa waya ya ce Harisu fito ka janye wannan maganar taka? Kana da wannan kusancin da shi? Ka isa ka sa Harisu Jos ya fito ya janye wannan maganar tasa? Su a cikin gida suka kira shi suka ce masa ya gyara. Wanda kuma yana da maganganun da sun yi wannan sau 10 muni, sai dai su bambanci abin da yasa ba a sa shi ya zo ya janye ba, suna rubuce a cikin Jawahirul Ma'ani abin da yake faɗa yana cikin littafi kaza, saboda haka cewa ya janye ta ruguza ɗariƙa ne. To sun gwammace su ƙyale shi je yi wannan barna. Wannan shine na gaba.
Harisu Jos. Kun ji abin da ya faɗa? Na ƙarshe wanda zan kunna mana saboda yanayin lokaci, bara ku saurare shi. Malam shi ma ɗan nan Kano ne, ana cewa da shi Malam Sale Nuhu Sallau. Bara ku ji abin da yake faɗa na cewa manzon Allah akwai ya je wani mataki da shi ma Allah ya zama. Manzon Allah ya zama Allah. Bara ku ji da kunnen ku. Kuma kun san me yake biyawa? Diwanin Shehu Ibrahim yake karantawa ya fassara. To a cikin diwani ya fassara wani baiti, ma'anar baitin shine manzon Allah ya je wani guri ya zama Allah. In mu muka fito muka faɗa muka biya diwani muka fassara aka, sai su ce ai kai ba ɗan ɗariƙa ba ne, baka san ma'anar baitin nan ba, baka san me Shehu yake nufi ba. To bara ka ji abin da malamin ka Sale Nuhu Sallau dan unguwar wannan unguwar, menene sunan unguwarsa? Dausayi, unguwar Dausayi nan cikin gari nan Kano. Bara ka ji abin da yake cewa.
Inda Annabi Muhammad ya ga wannan Rasul Qudsi la abdun babu Abdullahi a gurin. Shi Abdullahi ne amma daga masallacin Makka zuwa Baitul Maqdis. Subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjid al zuwa masallacin Al-Qudus, anan aka tsaya. Amma can babu Abdullahi a fadar Allah.
La shay'a ghayru.
Kuma babu wani Allah, la shay'a illa Allah, Allah ne kawai gaba ɗaya gurin.
Walam yabqa min
Ba wani abu wanda ya wanzu a ma'ana.
Walam yabqa min
Babu motsin komai a wajen.
Wa zalika anna al-haqq.
Ai in baka sani ba, a zalika annal haqqa, Annabi Muhammad ba shine haqqu.
Wa huwa ilahuna.
Kuma ubangijin mu shi ma shine Shine haqqun dai.
Huwa al-haqq. La tulfi suwahu.
Ila ramsi wallahi ba za ka samu kowa ba daga da habusa kawo ba kowa sai Allah.
Huwa al-jahali.
Sai dai jahili banza Da wahamin ƙarya da ake maka.
wal wahd al-kadhub. Fakallis fi fu'adan.
Sai ka tsarkake zuciyarka kawai ka so mu baka ma'awali ka shiga ɗaki.
Min al-aghyar.
Ka tsarkake zuciyarka daga agayawu wani Allah wal wahamil kasuba da wahamin ƙarya.
Wal hidisi.
Da ƙarya da zargi da take mana wuyan faira.
Wa aina suwal qudus.
Ina wani a yau in ba Allah ba lura shi.
Aina zuwa.
Ina wani Allah babu shi. Ita aina ma da muka ce ma ta in aina ina aina ita aina ma ba ita sai Allah.
Wa ibn al-ilma.
Ka je ka cire ilimin ka kaji daga wannan foundation din.
Min zalika Walaysa yura al-quddus bil ayn.
Amma ka sani ba a ganin Allah al-Qudus da wannan gidan na halitta.
Kaji abin da Nuhu Sallau ya karanta baitin Shehu Ibrahim ya fassara. Yace manzo sallama daga Baitul Maqdis ne, subhanallazi asra bi abdihi min al-masjidil harami ila al-masjidil aqsa. To daga Masjidil Aqsa anan abdu ya tsaya. Amma daga nan har fadar Allah ba annabi ne ba Abdullahi ne ita ba. Babu Abdullahi a fadar Allah. Yace ba wani in ba Allah ba a gurin. Yadda Allah yake alhaqu haka annabi yake alhaqu. Saboda haka duka sun zama alhaqu. Sun zama Allah. Sai ya ce ai babu wani ma ba Allah ba. Har cika ƙirji yake yana a nuna min wani wanda ba Allah ba. Yana buga ƙirji, waye ba Allah ba to? Waye kuma ba Allah ba? A nuna masa waye ba Allah ba. Suna kabbara matasa, haka ake karantar da su, ake shayar da kwakwalansu kowa Allah ne, Annabi Muhammad Allah ne. An cika kwakwalansu. Yanzu waye yake da kusanci da Sale Nuhu Sallau da zai kira shi ce fito ka janye karatun nan da kai jiya, dan nan Kano ne. Yanzu babu wajibcin ka fito ka karantar da mutane ka ce wannan abin da Sale Nuhu Sallau ya fara da bata ne, ƙarya ne, shirka ce, ba gaskiya bane, ba kafirci ne. Ka karanta baitin daga littafin Shehu Ibrahim ɗin, ka warware shi, ka kawo ayoyi, ka ruguza shi, ka ce ba daidai bane ba dan mutane su fahimta. Dan wallahi mutane suna ruɗuwa da shi, suna saurara sai yana da zawiya ga tanan anan nan unguwar Dausayi cikin gari Kano. Wannan fa ba a maka maganar mawaka kuma irin su sirrin fatahi ɗin nan da suke suna nan suna yawo su ma. Mai waƙa cewa manzo Allah shine waye waye waye, shi ma kwanaki mun yi bayani akan wata waƙarsa. Mawaki ne shi ma yana nan. Bayan shi akwai su mawaka da yawa, su ma suna kan wannan gwadabe, suna jan matasa, suna mai da su ƴan faira ƴan hakika. Duk da samuwar waɗannan, a koma gefe a shiru, a daina bayani akan ƴan hakika, a daina bayani akan ƴan faira, a daina tona musu asiri, a rage yanayin tona musu asirin, ai kaza ai kaza. Wannan shine daidai, shine abin da ya kamata a yi a wannan yanayin. Ya kamata mu ji tsoron Allah, mu san cewa addinin nan na Allah ne. Da wane da wane duk gabaki ɗaya hidima suke wa addini, addinin kuma na Allah, ba na wani ba. Wani mutum guda ɗaya ce shine mai wannan addinin, babu shi. Allah ne kaɗai mai wannan addinin.
Saboda kai da kake hidimar wa addini, wancan ma hidima yake wa addini. La'alla kai ga wani tsokaci ko wani abu da zaka iya ƙoƙarin taɓawa ta can ɓangaren, ka iya cewa bara ka ɗan ba da shawara ta can ɓangaren dan a gyara tafiya a iri kaza. Wannan ɗan uwantaka ce, yayi daidai, amma kakka ruguza. Aiki ne da ana da buƙatarsa. Ya kamata mu ji tsoron Allah, mu yi abin da zai zama shine zai zama yardaje a gurin Allah, yardaje a gurin Allah. Wannan shine abin da yake na wajibi. Kuma yana daga cikin abin da hatta malamai magabata cikin ahlus sunna suka rubuta a cikin littattafansu cewa riƙe kwalar ɗan bidi'a da tona asirinsa da faɗan munin tafarkinsa don kada waɗanda ba su faɗa ba su faɗa, ce wannan wajibi ne, aƙida ce, aiki ne na ahlus sunna. Daga ciki malami ɗaya kawai zan biya mana, shine malam Abi Muhammad Hassan ibn Ali ibn Khalaf al-Barbahari. Al-Imam al-Barbahari a cikin littafinsa Sharh Sunna. Wannan littafin da yake hannuna sharhi ne na Salih al-Fawzan, na malam Salih al-Fawzan, sharhin da iwa littafin Sharh Sunna na al-Imam al-Barbahari. Ga abin da farko Barbahari ke faɗa, sai mu karanta sharhin kuma da shi Fawzan ne. Dan Allah 'yan uwa masu albarka mu saurara mu ji da kyau. Malam Barbahari ke cewa wa'alam, kai sani, annal khuruj 'anit tariqi ala wajhaini, cewa fita daga bin tafarkin Allah, tafarki miƙaƙƙe, yana yiwuwa ne ta fuska guda biyu. Yace amma ahaduhuma, tafarki na farko da ake fita daga bin Allah, farajulun qad dhalla 'anit tariq, ya ce mutum ne da izame daga barin bin tafarkin Allah, wa huwa la yuridu illa alkhair, amma ba abin da in fata sai alkhairi, sai ya manta. Sai ya ce to fala yuqtada bi zallatihi, to wannan kuskuren da isamu, zamiyar da isamu, ba a koyi da shi a cikin ta. Fa innahu halikun, domin shi ma ya halaka, bare kai koyi da shi a cikin halakarsa. Wannan sai dai a kama shi a da shi kan daidai. Yace malami na farko kenan. Mutum na biyu, wa rajulun anadal haqqa, mutumin da iwa har gaskiya ganganci, wa khalafa man kana qablahu min almuttaqin, ya saba wa waɗanda suka zo gabaninsa cikin mutane masu tsoron Allah. Yace to wannan fa huwa dallun mudillun, wannan batacce ne kuma mai batarwa ne, shaytanun maridun, shaytani ne mai taurin kai, fi hadhihi al'umma, cikin wannan al'umma. Haqiqun, ya ce ya tabbata, ya zama dole, alaman arafahu, a wuyan duk wanda isan shi, an yuhadhdhiran nasa minhu, da ya tsawatarwa da mutane dangane da shi, ya ce ku yi hankali da wannan mutum, batacce ne. Wa yubayyana lin-nasi, sannan yayi mutane bayani qissatahu, qissarsa. Ka fito ka gaya mutane wannan mutumin da kuka ɗauka matsayin malami kuke koyi da shi batacce ne, ka ba mutane labari. Saboda me shehu ya ce li Allah ya qa'a fi bid'atihi ahadun fayahlika, ya ce gudun kada wani ya wada cikin batansa ya halaka. To don gudun kada wasu su fada cikin halakar wani da ike halakakke kuma ike da'awa, malam ya ce to wajibi ka fito kai mutane bayani akan wannan mutumin, dan kada wani ya rudu da bid'a sa ifada. Sheikh Salihu Al-Fauzan a shafi na 47 da ya zo ƙarƙashin wannan gabar ta ƙarshe, wa qauluhu, cewa haqiqun alaman arafahu an yuhadhdhira an-nasa minhu wa yubayyana lin-nasi qissatahu li alla yaqa fi bid'atihi ahadun fayahlika, sai ya ce ai abin da muke nufi shine hadha alladhi kharaja anil haqqi, kaga wannan wanda idena bin gaskiyan nan muta'ammidan da gangan, la yajuzu sukutu anhu, yin shiru daga barin tona asirinsa bai halatta ba, bal yajibu an yukshafa amruhu, ya ce tona asirinsa fa dole ne, wajibi ne, wa yufdaha khizyuhu, sannan a fallasa tabewarsa, hatta yahdharuhu an-nas, har sai mutane sun kiyaye shi. Wala yuqalu, bai halatta a ce ba annasu ahrarun fi ra'ayi, ai mutane suna da yanci a ra'ayi, wa hurriyatul kalima, suna da freedom of speech, ihtiramur ra'ayil akhar, ai mu dinga girmama ra'ayin junanmu, irin masu tambayar farko, a kyala kowa i fahimtarsa, a kyala kowa i ra'ayinsa. Malam ya ce wannan baya halatta, kama yudandinuna bihi al'an, kamar yadda wanda ba su fahimci addini ba suke faɗa a irin wannan lokacin, min ihtiramir ra'ayil akhar, da fuskar Girmama ra'ayin waninka wanda ya saba maka. Sai malam ya ce fal mas'alatu laysat mas'alata ara. Domin ita wannan mas'alar ba mas'ala ce ta abawa kowa dama ra'ayinsa ba. Mas'alatu tiba. Mas'ala ce ta bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To babu damar a ce kowa ibi ra'ayinsa, sai dai a dawo abu manzon Allah. Sai ya ce nahnu qad rasamallahu lana tariqan wadihan. Mu Allah ya zana mana tafarki miƙaƙƙe guda ɗaya da yake a fili. Wa qala lana, kuma ya ce da mu siru alaihi, ku tafi akan wannan tafarkin, hina ma qala, yayin da Allah ya ce wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu. Fa ayyu shaksin, malam ya ce duk mutumin da ya atina zai zo mana muna zaman zaman mu, wa yuridu minna an nakhruja, kuma ike nema daga gurin mu mu fita an hadha sirati, daga wannan tafarkin da Allah izana mana, fa inna, ce to mu ahlus sunna awwalan na farko narfudu qawlahu, za mu watsar da zancensa, ba za mu bi shi ba, shine abu na farko. Wa thaniyan, abu na biyu, wa nubayyinu, za mu bayyana, wa nuhadhdhiru an-nasa minhu, za mu tsoratar da mutane daga barinsa, za mu ce musu wannan mutumin banza ne, batacce ne. Wa nuhadhdhiru an-nasu minhu, sai ya ce wala yasa'una sukutu an, ba zai taba yiwa mai shiru ba. Sai ya ce li'annana, domin mu ahlus sunna idza sakatna anhu tarra bihin nas, idan muka yi shiru mu tona masa asiri ba, bayan Allah da ba su ji ba ba su gani ba za su rudu da shi. La siyama idza kana sahiba fasahatin wa lisanin wa qalamin wa thaqafa. Yace musamman ma idan wannan bataccen ma'abocin fasaha ne da iya bayani da kuma rubutu da kuma wayewa. To duk wanda yake da wannan wayewar, kamar irin su Shehu Ibrahim misali, suna da sakafa ta fasaha, suna da sakafa, suna da iya zance da abubuwa da waye waye waye. Malai ya ce to wayannan wajibi, fa innan nasa yaktaruna bihi. Yace to idan mutum yana da irin wannan sifar, mutane za su iya ruduwa da shi. Wa yaquluna hadha mu'ahhalu, ce wannan ya cancanta a bi shi. Malam ya ce hadha min al mufakkirin, za su ce wannan yana daga cikin masu ƙarfin ƙwaƙwalwa, kama huwa al hasilul an, kai ka ce a Najeriya yake rayuwa. Yace kamar shine abin da yake faruwa. Zai ce fal mas'alatu khatiratun jiddan, wannan mas'ala ce mai hadari gaske. Sai ya ce wa hadha, a cikin wannan jawabi na Albarbahari, fihi wujubur raddi ala al mukhalifi. Yace a cikin wannan jawabin da akwai wajibcin yin raddi ga duk wanda ya saba wa sunna, aksu ma yaquluhu ulaika, sabanin abin da wayancan yan duniyan masu cewa a bawa kowa dama ya ra'ayinsa suke cewa. Sai ya ce yaquluna, zaka ji suna cewa utrukur rududa, ku daina raddika. Fauzan ya ce zaka ji suna cewa utrukur rududa, ku daina raddi, ku kyala raddi, wada'un nasa, ku kyala mutane, kullun lahu ra'ayuhu wa ihtiramuhu, kowa yana da ra'ayinsa, ku ƙyale shi, wa hurriyatur ra'ayi, da ku hurriyatur ra'ayi da kuma freedom of speech, kowa yana da dama ya ra'ayinsa, wa hurriyatul kalima, da kuma freedom of speech. Malam ya ce bi hadha tahlikul umma. To da irin wannan fikirar da irin wannan tunanin al'umma take halaka. A ƙyale kowa ya ra'ayinsa, kowa yana da freedom of speech, kowa ya ra'ayinsa, ku daina kula su. Malam ya ce bi hadha tahlikul umma. As-salafu, ya ce kaga magabata, sahabbai, tabi'ai, atba'u tabi'in, ma sakatu an amsali haula. Yace ba su taɓa yin shiru daga da gurin yin raddi wa irin waɗannan batattun mutanen ba. Yace bal, bari ka ji abin da suka yi, fadahuhum, ya ce sun kunyata su, wa raddu alaihim, sun musu raddi. Ashe raddi aikin salaf ne. Yace salaf sun yi wa mabarnata raddi, wa raddu alaihim li ilmihim bi khatarihim alal umma, domin salaf suna da ilimin hadarin wannan batan nasu a gan al'umma. Wa nahnu la yasauna an naskuta an sharrihim. Yace saboda haka mu ma da muke bin bayan salaf baya dacewa gare mu mai shiru daga barin sharrin wayannan mabarnata. Yace bal barkaji, la budda min bayani ma anzalallah, dole sai mun yi bayanin abin da Allah ya saukar. Wa illa, in ko ba haka ba, fa innana nakunu katimin. Matukar za a yi shirka, matuƙar wani zai ce shi Allah ne, matuƙar ƴan faira za su dinga abubuwan nan, kai shiru ba ku fito kun musu raddi kun bayyana gaskiya ba. Malam ya ce wallahi sai ka kasance cikin masu ɓoye gaskiya. Fa innana nakunu minal katimin, za mu zama cikin allazina yaktumuna alhaqa kenan, masu ɓoye gaskiya. Sai ya ce minal ladina qala Allahu fihim, cikin wanda Allah ya faɗa haƙin su, innal ladhina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati wal huda min ba'di ma bayyanahu lin-nasi fil kitabi, ya ce ulaika yal'anuhumullahu wa yal'anuhumul la'inun.
Kana da ilimi, ka san ga abin da ake na barna, kai shiru ka ki fitowa kai raddi kai bayani. Yace wallahi zaka shiga cikin wannan la'antar, zaka shiga cikin wannan la'antar. Sai ya ce fala yaqtasiru al-amru ala al-mubtadi. Malam Fauzan ya ce wannan labarin, wannan al'amarin na faɗawa tsinuwa akan su babba ba zai takaitu akan dan bid'a ba kadai. Yace bal barkaji yatanawalul amru man sakata anhu, har wanda yayi shiru da ya ga bid'ar, har wanda yayi shiru da ya ga barnar, ya ce ba za a yi raddi ba, ya ce to shi ma la'antar za ta same shi. Fa innahu yatanawaluhu dhammu wal iqabu, ya ce to shi ma wannan zargin da aka saukar ayar da uqubar ta la'anta da aka ambata shi ma za ta same shi. Li'annal wajiba, domin abin da yake shine wajibi, al bayan wa tawdihu lin-nasi, shine yin bayani da kuma fito da bayani ƙarar ga mutane. Wa hadhihi wazifatur rududi, ya ce wannan aiki ne na raddika. Wa hadhihi wazifatur rududi, wannan wazifa ce ta raddika, a dinga raddi al-ilmiya na ilimi, almutawaffiratil ana fi maktabatil muslimin, wanda raddukan nan ga sunan suna da yawa a cikin maktabobi na musulunci. Kulluha, duk gabaki ɗaya wa'annan raddukan, tadhubbu anis siratul mustaqim, tana ba da kariya ne ga tafarkin Allah madaidaici. Ashe abin ayaba ne idan kaga wani yana yin raddi wa dan bid'a, yana ruguza bid'arsa, ƙoƙarinsa shine a tabbatar da sunna, a kawar da wannan barnar. Yace wannan yana cike a cikin maktaba ta malaman musulunci. Wa tuhadhiru min haula, kuma tana tsoratarwa daga wayancan mabarnatan. Sai ya ce fala yurawwiju hadhihi alfikra, kada a dinga yada mutane wannan mummunan tunanin, fikrata hurriyatir ra'ayi wa hurriyatil kalima wa ihtiramil akhar, illa mudillun. Yace babu wanda zai yi wannan illa mudillun, sai batacce, katimul lil haqqi, wanda yake da damuwa da cuta ta ɓoye gaskiya. Wannan Albarbahari ɗan ƙarnin huɗu ne, ya rasu shekara ta 329. Shekara ta 329 fa yake faɗa wannan maganar. Malami na biyu wanda zan mana misali da shi shine shehin malamin mu, malamin Muhammadu Thani Umar Rijiyar Lemo. Allah ya ƙara masa lafiya. Da na so zan kunna mana sautinsa, amma da akwai littafinsa babu buƙatar mu kunna kuma sauti. Wannan littafin sa ne hadhihi hiya al-faida, wanda kwanaki aka saki a PDF ɗinsa. To PDF ɗin ne dai wannan kai aka cire shi, amma dai malam bai saki littafin haka officially ba. In ka buɗe littafin shafi na 4, kusan PDF ɗin kowa yana da shi. To idan ka buɗe PDF ɗin nan shafi na 4, littafin hadhihi hiya al-faida, zaka ji Sheikh Muhammadu Sani Rijiyar Lemo yana cewa, zaka ji yadda suke bayani akan bid'a da kuma tona asirin bid'ar da yi mata raddi kuma da salo mai zafi, kuma su ne iyayenmu, kuma su ne malamanmu. Baraka ji abin da yake cewa. Yace faqad kana almuslimuna fi tilkal bilad, lokacin ya koro tarihin sufanci a ƙasar Hausa, a ƙasar Afirka ma, da bayanin cewa mutane sun koma kallon ma sufancin ma kamar shine ma musuluncin da aka aiko manzo Allah da shi. Sai yake cewa faqad kana almuslimuna fi tilkal biladi, a ƙasashen Maghrib kenan, eriyoyin mu haka, fi tilkal biladi fi hikbatin min tarihihim yakadu ahadun minhum la yumayyizu bayna al-islam al-haq wa bayna tilka at-turuq as-sufiyya. Yace zaka ga mutum a cikin tarihi na mutanen Maghrib gabaki ɗaya, mutum zaka gan shi baya iya bambancewa tsakanin al-islamul haq, musuluncin gaskiya, da kuma at-turuq as-sufiyya. Kai ka ce lisanul hal ko lisanul maqal ma, na'am, gashi wadih, yana cewa musuluncin gaskiya daban, wayannan ɗariƙu na sufaye su ma wani abu ne daban, amma mutum sai ga baya iya bambancewa. Bal malam Sani Rijiyar Lemo ya ce bari ma ka ji, inna ma kanu yahsabuna, suna riya, anna kullat taqusatul mawjudatu fiha, dukkan wayannan tsarin bauta da ake a cikin ɗariƙu na su ne at-taqusat, kaman wazifa, hallara ga masu yin hallara, wane ne da wane ne, ce dukkanin wayannan abubuwan da suke da fiha a cikin ɗariƙa juz'un min al-ajza'i, reshi ne daga cikin resika wanda take allati takawwana min al-islam, wanda da su musulunci ya samu.
Kai ka ce wazifa tana cikin part of Islam. Kai ka ce wayannan abubuwa mawasim ɗinsu da suke da tarukansu da wane ne, dukkaninsu su ne ma musulunci. Malam ya ce fayastahjinuna inkarahu, sai kaga suna ganin munin yin inkari ga wannan biɗa, li dhannihim, saboda zatansu, zalika ga wannan biɗa, li dhannihim zalika inkaran li ba'd haqaiqil islami al-islam al-haq, cewa hakan yin raddi ne ko kuma tabawa ne ga wani abu da yake da musuluncin gaskiya. Kama anna kathiran min almuntamina ila hadhihi turuqi, ya ce kamar yadda da yawa daga cikin masu nasabta kansu zuwa ga irin wannan dariƙa, la yafhamuna kabira shay, ba wani abu da suka sani, mimma tantawi alaihi, cikin abin da ita dariƙar ta kunsa, min dafini fikirin hajinin, na ɓoyayyen fikira wadda take kaskantacciya. Kana ji irin kalmomin da ke barawa, wa qa'ida khabitha, da kuma munanan aqidu, wa qa'ida khabithatin mustakrahatin, munanan ɗabi'u ababan kyama suna cikin ɗariƙa abin ne. Sai ya ce bal kullu ma yudrikuhu ahaduhum, kadai abin da ɗayansu zai iya riska anha dangane da ita ɗariƙa, annaha wasilatul littaqarrubi ila Allah tabaraka wa ta'ala bizikri. Abin da za a bayyana wa mutum shine ita ɗariƙa kawai hanya ce ta kusanci zuwa ga Allah ta hanyar yin zikirin Allah, wal istighfari da istighfari, was salatu ala nabi sallallahu alaihi wasallama, da was salati ala nabi sallama, da kuma yin salati ga annabi sallallahu alaihi wasallama, wa mahabbatul awliya, da kuma soyayyar waliyai. Shine abin da za a bayyana maka a zahirin dariƙa. Sai Malam Muhammadu Sani Rijiyar Lemo hafizahullah yake cewa hakaza qaddamaha ilaihim mashayiquha, shehinansu na ɗariƙa a haka suka bayyana musu da ita, mughallafatan, an mata bango, an mata kwaba, bi hadhihi al-aglifatil barraqa, da irin wannan kwaba wacce take mai kyalli, ita ce mai zikiri, salati, istighfari, hailala, san annabi, san waliyai. Wannan shine abin da aka yi mata bango da shi ita ɗariƙar. Amma wa fi dakhiliha, amma a cikinta akwai sammun, akwai poison, qatilun, wanda yake mai kisa. Yace wannan maganar ya ciro ta daga cikin, ya tsakuro ta daga cikin littafin a Jazabul Ahbab ila Hadarati Rabbil Arbab. Wannan a shafi na 4 kenan. Wannan ita ce risalar Jazabul Ahbab ila Hadarati Rabbil Arbab na Shehu Ibrahim, wanda shi shake ishara zuwa gare shi a ƙarshen shafi na 4. A shafi na 5 sai yake cewa kuma shafi na 6 saboda lokaci, yake cewa thumma tafaqamatul umur fi hadhihi al-ayyam, ya ce al'amuran ɗariƙar Tijjaniya a wayannan lokuta sai lamarin su ya ƙara girmama. Wa adatil atharu sayyi'a wa adatil atharu sayyi'a li ta'alimi hadha ar-rajul ila sahati Najeriya bi quwwati min jadid. Yace al'amura gaba ɗaya sai suka ƙara rincaɓewa, sai ga munanan sakamako suna sake dawowa Najeriya sakamakon karantarwar wannan mutumin Shehu Ibrahim. Wa asbaha adadun minal muntamina ila faidatihi almaz'uma, sai ga da yawa daga cikin mutanen da suke nasabta kansu zuwa ga faida Shehu Ibrahim da iraya cewa shine sahibinta, yuzhiruna aqaidahu, sun zo Najeriya suna bayyana aqidin Shehu Ibrahim almutadamminatu li aqidati wahdatul wujud, wadda wannan aqidin na Shehu Ibrahim suka ƙunshi aqidar wahdatul wujud duna khawfin aw wajalin, ba tare da tsoro ko ɓoyewa ba. Wantahaku sayaja sirriya, kuma suka keta duk wani labule na ɓoye sirri da ake faɗa a cikin ɗariƙa, allati kana yadribuha alaihimur rajul, wanda Shehu Ibrahim ya kasance da yana lullaba musu cewa ku dinga rufe sirri wa katumu sirri. Yace sai ga Shehu, sai ga ɗalibansa sun dawo daga Kaulaha sun zo suna yaɗa wannan sirrikan. Wa yahuffuhum alaiha, kuma ya kasance yana zaburar su, yana ƙarfafar su akan wannan mummunar aqidar. Fi ahadithihi al-khassatu hinan, a cikin hira da yake da su a keɓe, wal ammatu hinan akhar, da kuma lokacin da yake magana da su gabaki ɗaya a wani lokacin. Yace fatajawazu kullal khutut al-hamra wa ghayr al-hamra, ya ce duk wani red line da kasan musulunci ya zana na kada tsallaka, sai da suka tsallaka shi. Wa azhara ba'dhum, wasu daga cikin 'yan Tijjaniya ɗaliban Shehu Ibrahim suka bayyanar da ƙasa'ida, waɗansu waƙoƙi, yu'linu fiha, suna bayyanawa a ciki, bi kulli waqahatin, Da kowane irin bayyanawa, anna Inyas, cewa shi Ibrahim Inyas, huwa ilahu huwa ma'buduhu. Sai ga mutum ya zo yana waƙa yana cewa Shehu Ibrahim shine abin bautarsa, shine Allahnsa, shine ya halicce shi. Yace bal bari ka ji, tajawaza ba'dhum, wasun su sun wuce iyaka, sun wuce wannan, ba'dhum zalika ila alqawl, zuwa ila alqawli bi annahu lam yalid wa lam yulad. Sai aka samu wasun su sun taba kan cewa Shehu Ibrahim bai haifa ba, ba haife shi ba. Yace wa gairu zalika kathir, da wani wannan da yawa, min al aqaidil batila, na munanan aqidu, allati lam yaqul bihal kuffaru al aqdamuna, wadda kafirai na dama ba su faɗe ci ba, wal mushrikuna al awaila, da mushrikan farko, alladhina qatalahum rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa ashabuhu radiyallahu anhum, da annabi da sahabbansa duk ba su faɗi irin, duk ba su san irin da annabi iyaka, duk ba su faɗi wannan kafircin ba. Yace wa qad hadatha fi ihda sanawatin madat. Malam Dr. Sani Rijiyar Lemo ya ce a wasu shekaru da suka gabata a baya, fi ihdal hafalati bi munasabati maulidi Sheikh Ibrahim Inyas, a cikin munasabar bikin maulidin Sheikh Ibrahim wani abu ya faru, allati yuqimuna kullu am, wanda suke yi ko da shekara, an qama ahadu haula'i zanadiqa almalahida yud'a Abdul Inyas, wanda ɗaya daga cikin mulhidan nan da ake cewa da shi Abdul Inyas ya tashi, fa'a'alana ya bayyana amamal mala, a gaban taron mutane, bi sautin murtafi'in, da ɗaukakakken sauti, kulla qadhurati aqidatu wahdatul wujud wattihad wal hulul, mudda'iyan anna kullal wujud bima fi dhalika wujudul bari jalla wa ala wujud nabiyina sallama mahsurun fi shaksi shaykhihi Inyas. Yace komai ya koma Shehu Ibrahim ne, ta'ala amma yaqulu zalimuna ulwan kabira. Yace thumma tamada fi tughyanihi wa kufrihi wa ilhadihi. Haka Abdul Inyas ya ci gaba da maganganun samunana, fa qala qawlatan shani'a. Anan ne Abdul Inyas ya faɗi wata mummunan magana fi haƙƙil Mustafa sallallahu alaihi wasallama, a haƙƙin manzon Allah, tanimmu an kufrin buwahin, wadda take nuni zuwa ga kafirci qararabihi ga Annabi sallama bi risalatihi wa bi risalatihi, da kuma sakonsa. Fa sabbahu sabban shani'a, iwa manzon Allah mummunan zagi. Yastahiyil insanul muslimu an yahki alfazahu. Malam ya ce musulmi zai ji kunyar ya hakaito labarin abin da Abdul Inyas ya faɗa ga manzon Allah sallama, libulughiha mablagan aziman, domin girman wannan maganar, fi shana'ati wal qubhi, ta fuskar muni da kuma lalaci. Yace alaihi minallahi ma yastahiq, Allah ya tsine masa albarka. Malam Dr. Sani Rijiyar Lemo bayan ya gama wannan maganar sai ya ce wa kullu hadha wa ghairi, ya ce dukkanin wannan maganar da waninta, yu'akkidu, yana ƙarfafa, annal amala fi ibrazi haqiqati hadha ar-rajul, yin aiki gurin bayyana haƙiƙar waye Shehu Ibrahim lil muslimina, ga musulmi, wa izharu ma fi kutubihi min abatilin, da kuma bayyanar da abin da yake cikin littattafansa na barna, ba ta amran daruriyan, ya wayi gari ya zama abu na darura, wa wajiban, na wajibi, diniyan, a matsayin addini, alal ulama'i wad du'ati wal bahithi. Ice wannan dole ne. Wannan fa Dr. Sani Rijiyar Lemo ne ke faɗa wannan maganar a cikin hadhihi hiyal faida, shafi na 7. Ice wa kullu hadha wa ghairu, dukkanin wannan, yu'akkidu anna al-amala fi ibrazi haqiqati hadha ar-rajul, yin aiki dan bayyana wa duniya haƙiƙa wa Ibrahim Inyas lil muslimin, ga musulmai, wa izharu ma fi kutubihi, da kuma bayyana abin da ke cikin littafansa, min abatilin, na munanan abubuwa da barna, ba ta amran daruriyan wa wajiban diniyan alal ulama'i wad du'ati wal bahisi. Yace wajibi ne akan malamai, wajibi ne akan masu da'awa, wajibi ne akan masu binciken ilimi. Wa awwalu man qasi ne kawo labarin cewa wanda ya fara yin wannan aikin shine Malam Tahir Mai Gari, wanda wannan ɗin ne kashin tafan da shi Malam Tahir Mai Gari ya rubuta a Tufatu Saniya bi tawdihi tariqati Tijaniya, ya kyautata. Akwai littafin kuma da yawan da yayi na alaƙar tariqat Tijaniya da Shi'a da makamantansu. To wannan shine abin da Malam Dr. Sani Rijiyar Lemo ya faɗa. Yace aiki da tsayawa gurin fito da wa mutane waye Shehu Ibrahim, a gaya musu waye Shehu Ibrahim da miyagun abubuwan da suke cikin littattafansa da ire-irensa. Yace ya zama al'amari ne ma na dole, na zarura, akan duk wani musulmi, akan duk wani malami mai da'awa, akan duk wani mai binciken ilimi, a mai da shi a cikin karantarwa, a mai da shi a gurin raddika, a mai da shi a cikin rubututtuka. Yace wannan dole ne ma. To ya za a yi raddi kuma gare su zama kuskure? Ta wace fuska?
Sannan ta wace fuska masu hankali za su fahimci cewa yin raddi gare su kuskure ne? Ga manyan malamanmu da suke iyayenmu, su suke karantar da mu cewa wannan abin ba ta amran daruriyan wajiban diniyan alal ulama'i wad du'ati wal bahisi. Ya zama wajibi, ya zama dole, ya zama tilas sai kowa ya fito a cikin masu a cikin malamai, a cikin masu da'awa. In ba haka ba, ka duba yadda suke ƙarfi mutanen nan, ka duba yadda suke ƙara yawa, masu cewa kowa Allah ne suna yawa, wasu masu fitowa suna raddi suna bayanin cewa wannan ba daidai ba ne, kuma ana nuna cewa ba daidai suke yi ba. Wannan ba daidai ba ne jama'a, kuskure ne wallahi. Wannan shine abu na farko a ƙarƙashin wannan gaba, ita ce tambaya ta uku, kuma kusa ita ce tambayar mu ta ƙarshe. Abu na ƙarshe wanda za mu shiga kansa shine za mu ga yadda Dr. Sani, Allah ya ƙara masa lafiya, yayi wannan bayanin a rubuce. Bara mu ga kuma aikin a aikace a gurin magabatanmu. Ina ga mu ba sai mun ce komai ba, ba sai mun karanta komai ba, kawai mu ga yadda magabatanmu suka bi salo gurin yin raddi wa 'yan bid'a. Shi kada ya wadatar. Na ce magabatanmu akwai manyan matasan malamai wanda suke matasa ba su kai su ba ta fuskar shekaru, kamar irin su Malam Lawan misali, Allah ya kara masa lafiya, kamar da sauransu manyan malamai amma matasa, su ma za ga sun yi suna wannan ƙoƙarin. Amma bari ka ji malamai waɗanda ba wani wanda zai ce dan me za a ce ne. Bara mu fara mana na farko da Malam Ja'far, Sheikh Ja'far Mahmud Adam, babanmu kenan, Allah ya ji kansa da rahama, Allah ya gafarta masa. Ta kai shi ga sai da ya ɗauko littafin Jawahirul Ma'ani. Yadda kuka ji ana ɗauko Jawahirul Ma'ani ɗin nan a buɗo a ce ga ishi nan an ce Salatul Fati ta fi Alƙur'ani sau 6,000, gashi daga bakin Malam Ja'far. Dan ka san kamar yadda Dr. Sani ya rubuta a littafi, to kuma a yi ta a aikacen, a buɗe littafi a biya ita ma da iyayenta. Bari ka ji na ɗaya.
Sai ya ce wa amma fadlu salatul fatih lima ughliq, amma kaga falalan salatul fatih, faqad sami'tu shaykhana radiyallahu anhu, wal na ji shehun mu. Sai ya ce wa amma fadlu salatul fatih lima ughliq, amma kaga falalan salatul fatih, faqad sami'tu shaykhana radiyallahu anhu, wal na ji shehun mu. Wato shi mai wannan littafi shine Aliyu Harazimi, ya ce na ji shehun mu, yana nufin Shehu Ahmad Tijjani, ya kolo yana cewa kuntu mustagilan bi zikri salatul fatih, da can na shagalta da zikirin salatul fati, shi kadai kawai nake yi. Hina raja'tu min al-hajji, lokacin da na dawo daga aikin haji, ila Talmasan, zuwa garin Talmasan, lima ra'aytu min fadliha, saboda abin da na gani na falalatta, sai dai dana kowane zikiri sai ita. Wa huwa, in ko kana son ka san falalatta ta, wa huwa anna al-marrata al-wahidata, wato salatul fati din so ɗaya, bi 600,000 salatin, tana daidai da salati 600,000, salati 600,000, kama huwa fi wurdil juyub, kamar yadda zo cikin littafin wurdil juyub, wani littafi ne nasu. Wa zakara sahibul wurdi anna sahibaha, shi mai littafin wurdil juyub ya ce wanda ya kawo salatul fati, wa huwa sayyidi Muhammad al-Bakri, shine sayyidi Muhammad al-Bakri as-Sadiqi, nazilu Misra, mazaunin ƙasar Egypt, wa kana qutuban radiyallahu anhu, babban kutubi ne. Ba lokaci balantana yi bayanin kutubi, amma dai mukami ne a cikin sufanci. Kala ya ce inna man zakaraha marratan wa lam yadkhul aljanna, dukkan wanda ya taba karanta wannan salati ko da sau ɗaya amma bai shiga aljanna ba, falyaqbidu sahibaha inda Allah, ya je ya ci kwalar mai ita a gaban Allah.
Allah ji kan malam.
To kaga wannan maganar kajin. Sai kuma ya ce wa fiha yayi ta bayani dai dogo mai tsawo a ciki. Sai kuma nan gaba sai ya zo ya ce to sai aka zo aka bani fadalan wani salati, sai na daina ta. Summa amarni birruju'i sallallahu alaihi wasallam ila salatul fati, sai manzo Allah ya zo da kansa, inji Shehu Tijani, ya ce da ni ko ma ka ci gaba da karanta salatul fati lima ulika. Falamma amarni birruju'i ilaiha, yayin da ya umarni ni in koma in ci gaba da karantawa, sa'altuhu, sai na tambaye shi an fadliha, me ya falalanta? Akhbarani awwalan, ya ce farko dai ya kamata ka sani bi annal marratal wahida, kashi ɗaya, karo ɗaya kawai idan ka karanta salatul fati,